Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da wannan lokacin, sannunmu da sake kasancewa tare da ku. Daga nan sauran watsa labarai na Bakandamiya TV tare da ni Fatima Hassan, inda za ku saurari labaru da dumi su. A labarin namu na yau za ku ji cewa shugaban gwamnatin ƙasar Mali, Kanal Assimi Goita, ya buƙaci al'umman ƙasar da su kwantar da hankulansu, inda ya ba su tabbacin daidaituwar al'amura a ƙasar ɗin. A jawabinsa na farko tun bayan harin da 'yan ta'adda da kuma 'yan tawaye suka kai a ƙarshen makon nan wanda ya girgiza gwamnatinsa, ya jaddada cewa an ƙarfafa matakan tsaro kuma jami'an tsaro na ci gaba da kula da muhimman yankunan ƙasar. Waɗannan bayanan na zuwa ne bayan an shafe kwanaki 3 ba a ji ɗuriyarsa ba, lamarin da ya saka kokonto a zukatan 'yan ƙasar kan shugabancinsa da kuma samar musu da zaman lafiya. Shugaban ya buƙaci 'yan ƙasar da su tashi tsaye su yi watsi da rarrabuwar kawuna, yana mai cewa Mali na buƙatar kwanciyar hankali ba tsoro ba domin fuskantar ƙalubalen da take fuskanta. Ya ƙara da cewa haɗin kan ƙasa yana da matuƙar muhimmanci a daidai wannan lokacin da ƙasar take fuskantar hare-hare daga ƙungiyoyi daban-daban masu ɗauke da makamai. Sai kuma yanzu haka ma'aikatar harkokin wajen ƙasar Faransa ta ba wa 'yan ƙasar ta shawara da ke zaune a Mali da su fice daga ƙasar nan da ɗan lokaci da zarar hakan ya yiwu. Wannan sanarwa ta fito ne a yau Laraba sakamakon ƙaruwar matsalar tsaro a ƙasar ɗin. Matakin na zuwa ne kwanaki kaɗan bayan wasu hare-hare masu tsauri na haɗin gwiwa da ƙungiyoyin jihadi da kuma ƙungiyar 'yan tawaye na Tuareg suka kai kan wasu yankunan ƙasar ɗin. Hukumomin Faransa sun bayyana cewa wannan shawara na da nufin kare rayuka da kuma dukiyoyin 'yan ƙasar ta yayin da ake ci gaba da fuskantar barazanar tsaro a ƙasar Mali. Ana sa ran cewa matakin zai taimaka wajen rage haɗari da kuma 'yan ƙasar Faransa za su fuskanta yayin da kuma hukumomi ke ci gaba da sa ido kan yadda al'amuran ƙasar ke ci gaba da gudana. Yanzu haka daga can ƙasar tarayyar Najeriya, fargaba da rashin tabbas sun sanya wasu ƙauyuka guda 30 a jihar Zamfara ƙauracewa daga gidajensu domin neman mafaka sakamakon janyewar jami'an tsaro a ƙauyen Lilo da ke gundumar Mada a ƙaramar hukumar Gusau. Mazauna yankin sun ce al'umma sun shiga firgici ne bayan da aka kwashe sojoji da suka shafe sama da shekaru 7 cikin dare, babu zato babu tsammani. Lamarin ya sanya al'umman cikin mawuyacin hali tare da fargabar samun hare-hare daga 'yan bindiga, kamar yadda wani mazaunin yankin Lilo ya shaida wa manema labarai, yayin da ya bayyana cewar an janye jami'an tsaron na kwakwaf ne a dare ɗaya babu zato babu tsammani. A cewarsa an fara tura sojojin ne zuwa ƙauyen tun cikin watan Yunin shekarar 2019 ta hannun tsohon gwamnan jihar Zamfara Bello Matawalle, jim kaɗan bayan ya hau mulki. A halin da ake ciki dai, rahotanni na cewa tuni 'yan bindiga suka kai hari ƙauyen Lilo da kewaye, sai dai babu ƙarin bayani kan barna ko kuma asarar rayukan da aka samu. Mahukunta a ƙasar Chadi sun kama tare da taso ƙeyar ɗaruruwan 'yan Najeriya da suka tsere daga mahallansu domin samun mafaka a ƙasar sakamakon matsalolin tsaro da suke fuskanta a gida. Wasu 'yan Najeriya guda biyu da aka kama a Chadi sun shaida wa kamfanin dillancin labarai AFP cewa kusan mutane 600 mahukuntan jami'a suka kama tare da jibge su a garin Kusuri da ke kan iyakar Kamaru da Chadi. 'Yan sandan Chadi sun tabbatar da taso ƙeyar 'yan Najeriya ba tare da bayyana adadinsu ba kan abin da suka kira samame kan mutanen da ke zaune a ƙasar ba bisa ka'ida ba. Wani ɗan Najeriya, Musa Kiyari, ya shaida wa kamfanin dillancin labarai AFP cewa jami'an tsaro sun kai samame gidajensu da ke Chadi, inda suka ce dukkanin baƙi 'yan Najeriya mayaƙan Boko Haram ne, don haka dole ne su fice daga ƙasar ɗin. Jami'an tsaron sun gargaɗe tare da cewa duk wanda ya kuskura ya dawo cikin ƙasar to za su kama shi tare da fuskantar ɗaurin shekaru 20 a gidan yari. To sai dai mataimakin shugaban 'yan sandan Chadi Paul Manga ya ce jami'an su sun ɗauki matakin ne kan baƙi waɗanda ba su da takardu ba tare da duba daga kowace ƙasa suka fito ba. Daga ƙasar Senegal kuwa, Majalisar Dokokin Senegal ta fara muhawara kan dokar zaɓen ƙasar wadda za ta yi wa garan bawul, matakin da gwamnatin shugaba Diomaye Faye ke adawa da shi, wanda membobin jam'iyyar mulki suka gabatar. 'Yan majalisar dokokin Senegal a jiya Talata suka fara muhawara kan kudurin da ke neman yi wa dokar zaɓen ƙasar garan bawul, waɗanda masu adawa da shi ke kallo a matsayin wani shirin samarwa firaministan ƙasar damar yin takara a zaɓen shugaban ƙasa mai zuwa. Firaministan Senegal Usman Sonko ya fuskanci haramcin shiga zaɓen ƙasar ne a watan Fabrairun shekarar 2024 bayan kama shi da laifin ɓata suna. Dokokin zaɓen ƙasar sun haramta wa duk wani wanda ya taɓa zama a gidan kaso fafatawa domin neman kowace kujera, wanda shirin garan bawul ɗin mafi yawan membobin jam'iyya mai mulki ke goya wa baya ya buƙaci yin gyara kan wannan doka. A zaɓen shekarar 2024 ne da aka maye gurbin Sonko da mataimakinsa Basiru Diomaye Faye a matsayin ɗan takarar shugaban ƙasar, wanda ya samu nasarar lashe zaɓen kuma ya ke kan mulki ya zuwa yanzu.
Rahotanni daga ƙasar Ivory Coast sun yi nuni da cewa akalla mutane guda shida aka yanke wa hukuncin ɗaurin rai da rai bisa laifin hannu a wani harin ta'addanci wanda ya kashe sojojin ƙasar 14 akan iyakan ƙasar a shekarar 2020. Lauyan da ke gabatar da ƙara Ben Mait ya ce wasu 17 daga cikin 45 da ake tuhuma a hannu a Kafalo za su fuskanci hukuncin zaman gidan yari na shekaru 20 da kuma biyan tarar sefa miliyan 50, kwatankwacin dala 89,000. An kuma yankewa wani mutum ɗaya hukuncin ɗauri na tsawon shekaru 5, yayin da aka sallami wasu 21 a ranakun 10 da kuma 11 ga watan Yunin shekarar 2020 na wasu 'yan bindiga da suka kai hari a sansanin sojin da ke ƙauyen Kafolo. Babu ƙungiyar da ta ɗauki alhakin harin a wancan lokacin, sai dai an zargi 'yan ta'addan da ke kai farmaki daga kan iyakan ƙasar da kuma ƙasar Burkina Faso. A ƙasar Kamaru kuwa, a ranar Litinin 27 ga watan Afrilun 2026 a birnin Marwa ya karɓi bakuncin ziyarar aiki daga Darakta Janar na kamfanin ƙasa na samar da ruwa Kamwata. Ziyarar na nufin duba yadda ake gudanar da ayyukan aikin samar da ruwan sha ga birane guda tara, mataki na biyu musamman ma a wannan ɓangare na garin Marwa. Kafin fara ziyarar duba ayyukan, gwamnan yankin Arewa Mai Nisa Mijin Yawa Bakari ya karɓi bakuncin Darakta General Dr. Blaise Musa a wata ganawa ta musamman. A yayin ganawar, an gabatar da bayanai kan matakan gaggawa da gwamnatin ƙasa ta ɗauka domin magance matsalar ƙarancin ruwan sha a birnin Marwa da ma wasu yankuna da ke maƙwabtaka. Haka kuma an jaddada ƙudurin gwamnatin na samar da mafita mai ɗorewa ta hanyar inganta hanyoyin samar da ruwa domin tabbatar da cewa al'umma sun samu isasshen ruwan sha kuma mai tsafta. Daga bisani tawagar ta kai ziyara wuraren da ake gudanar da ayyuka domin tantance yadda ake gudanar da su, tare da tabbatar da cewa ana bin ka'idoji da kuma tsare-tsaren da aka gindaya. Wannan ziyara dai na ɗaya daga cikin ƙoƙarin gwamnati na inganta rayuwar al'umma, musamman ma fannin samar da abubuwan more rayuwa. Sai kuma yanzu haka Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta sanar da shirinta na ficewa daga ƙungiyar OPEC ta ƙasashe masu arzikin man fetur, a daidai lokacin da ake fuskantar ƙarancin man fetur da kuma sauran makamashi a duniya, biyo bayan yaƙin da Iran da Amurka suke ci gaba da tafkawa. Ficewar ta Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa daga cikin manyan ƙasashen ƙungiyar ya ƙara da faɗaɗa rashin jituwar da ke tsakaninta da makwabciyarta Saudi Arabia, wadda ita ce ta zamar shugaban ƙungiyar ɗin. Wannan ficewa za ta bai wa Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa cin gashin kanta da kuma haƙowa da kuma cinikayyar man fetur ɗinta a kasuwar duniya ba tare da la'akari da yawan man ɗin ba. Bisa al'ada dai, ƙungiyar ce ke da ƙayyadewa membobinta yawan gangan man fetur ɗin da za ta haƙo kuma ta shigar da shi duniya, da nufin daidaita kasuwa da kuma gudun rikicewarta. A jawabin farko da ya bayar, ministan makamashi na Dubai Suhail Muhammad ya ce an ɗauki wannan mataki ne bayan kammala bincike da kuma nazarin tsarin makamashin ƙasar da kuma yadda za ta ci moriyar albarkatunta. Ko da yake ya ce har yanzu ƙasar bata tattauna kan wani batu ba da kowace ƙasa ba, amma dai ya ce yanzu abin da ke gabanta shine mahukuntan Dubai shine ciyar da manufofin ƙasar gaba a maimakon biyayya ga wata ƙungiya ta duniya. Ƙasar Ghana yanzu haka dai ta ƙi ci gaba da wata yarjejeniyar tallafin kiwon lafiya tsakaninta da Amurka, lamarin da ya kawo koma baya ga ƙoƙarin shugaban Amurka Donald Trump na kawo gyara a cikin shirin tallafin ƙetare na gwamnatinsa. Kamfanin dillancin labarai na Reuters ya rawaito a ranar Talata 28 ga watan Afrilu cewa gwamnatin shugaba John Mahama ta ki amincewa da sharaɗin shirin na miƙa muhimman bayanai ga kiwon lafiya na ƙasar ɗin. Irin wannan damuwa game da tsaron bayanai na ta tabbatar a tattaunawar da wasu ƙasashen Amurka. Tun a farkon shekarar 2026 ne dai ƙasar Zimbabwe ta nuna irin wannan damuwa, yayin da Kenya ita ma ta dakatar da aiwatar da yarjejeniyar na wucin gadi har zuwa lokacin da za a saurari kara daga wata ƙungiyar da ke kare haƙƙin mutane masu amfani da wannan shirin. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce Sarkin Birtaniya Charles na uku ya yarda da ra'ayinsa cewa bai kamata Iran ta mallaki makamin nukiliya ba, inda ya sako batun rikicin Gabas ta Tsakiya cikin kalamansa a wata liyafar maraba da aka shirya wa basarakin a fadar White House. An yi taron ne a ranar Talata, a rana ta biyu da ziyarar sarkin ta kwanaki 4 zuwa Amurka. "Muna yi wa kaɗan da a Gabas ta Tsakiya a halin yanzu, kuma yana da kyau," kamar yadda Trump ɗin ya bayyana. "Mun yi nasarar ta soji kan waccar abokiyar gaban, kuma ba za mu taɓa bari wata abokiyar gaba ta yi gaba ba. Charles ya amince da ra'ayina fiye da ni. Ba za mu taɓa ƙyale wannan abokiyar gaban ta mallaki makamin nukiliya ba," in ji shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. A kalamansa bayan na Trump, Charles bai yi magana game da Iran ko yaƙin ba. A wani jawabin da ya yi wa Majalisar Dokokin Amurka, Charles bai yi magana game da yaƙin da Iran take ci gaba da yi da kuma ƙasar Amurka ba.
Yanzu haka mahukuntan ƙasar Morocco sun saki wasu mutane guda uku cikin magoya bayan tawagar ƙwallon ƙafar Senegal da aka riƙe, waɗanda yanzu haka suka fito daga gidan yari. Bayanai sun ce mutanen guda uku su ne waɗanda aka yanke wa hukuncin ɗaurin watanni 3 a gidan yari sakamakon kama su da laifin tayar da tarzoma a wasan ƙarshe na cin kofin nahiyar Afirka wanda ya gudana a ranar 18 ga watan Janairu a birnin Rabat. Wannan na nuni da cewa an salami mutanen ne bayan da suka kammala wa'adin su na watanni guda 3 wanda aka yanke musu. Waɗannan matasa na cikin guda 18 ɗin da aka kama kuma aka gurfanar da su a gaban kotu sakamakon zargin tayar da tarzoma da kuma cin zarafin 'yan ƙasa da kuma yin jifa a cikin fili tare da lalata kayan aiki. Kamar yadda aka sani da magoya bayan dukkaninsu 'yan asalin ƙasar Senegal ne, in ban da guda ɗaya ɗan Faransa. Kotu a zamanta na watan Fabrairun da ya gabata ta yanke musu hukuncin ɗaure tsakanin watanni 3 zuwa shekara guda da kuma tarar adadin euro 90 zuwa 460. Lauyoyin sauran mutane 15 ɗin yanzu haka suna rage a gidan yari kamar yadda rahotanni suka bayyana. Masu kallon mu, labarun namu na wannan lokacin kenan wanda kuka saurara tare da ni Fatima Hassan daga nan Bakandamiya TV. Da haka nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Kar ku manta za ku iya kallon mu kai tsaye akan website ɗinmu bkmhausa.com, inda za ku iya kallon shirye-shiryen da muke kawo muku. Sannan kuma za ku iya ci gaba da bibiyar mu a shafukanmu na sada zumunta Bakandamiya TV. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.